Tofa, assalamu alaikum. Wannan bidiyon buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa ga 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya, rankatakaf ban cire wa kan kowa hula ba. Na biyu, masu zage-zage a saman midiya, wannan bidiyon naku ne. Na uku, babbaƙun munafukai masu fuskan malumma waɗanda kuna hawa tare da waɗannan yaran kuna zuga su da sauran makamantansu. Bayan idan wasu abubuwa sun faru, ku koma daga gefe ku yi shiru. To wannan bidiyon gaba ɗaya majamu'a taku ce. Farko dai assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai gabatarwa Al-Amin Ali mai shadda a nan ƙasar Libya. Masu kallon mu da sauraron mu, zan farawa ne daga gaba ɗaya general mazauna ƙasar Libya 'yan Nijar. Ku sani wannan ƙasa ta Libya da muka zo, mun zo ne neman kuɗi, ba mun zo ba don wata rayuwa ta daban. Sannan ku sani ku ƙara sani, wannan ƙasa tana da dokokinta kuma ƙasa ce wacce akwai matsaltsalu na haɗin kai na cikin wannan ƙasa. Muddin kana neman ka samu zaman lafiya da kwanciyar hankalinka a cikin wannan ƙasa, ya zama dole ka bi ƙa'idodi da doka na cikin wannan ƙasa. Ɓangaren abin da ya shafi takardu don ka samu izinin zama cikin wannan ƙasa da kuma raba kanka da yin duk wasu ma'amalu waɗanda ba su dace ba. Na biyu, na dawo gare ku, ku masu harka na zage-zage. Shin ku waɗanda kuke zage-zagen nan, babbar tambaya ta farko da zan fara yi a gare ku shine, shin wai ku kuna da iyaye? Shin kun san darajar iyayenku? Abubuwan da kuke yi kuna so iyayenku su gani ko ba kwa so? Shin ba kwa tunanin wata rana za ku haihu kuna so ‘ya'yanku su ga wannan abun? Shin ba kwa tunanin wata ran za ku yi aure? Ba kwa jin shakku kar surukunanku su ga wannan abun? Ba kwa tunanin kar matanku su ga wannan abun? Bugu da ƙari babbar magana. Shin wai kai baka tunanin a ranar gobe alkiyama idan Allah ya kama ka akan wannan zage-zagen wane bayani za ka mishi? Ka ba kanka amsar waɗannan tambayoyi. Shin ka san hukuncin wanda ya zagi iyayen wani a cikin addini na musulunci? San ka san hukuncin wanda ya zagi iyayen shi a cikin addini na musulunci? Ku kama kanku. Wannan zage-zagen da kuke yi ba zai taɓa haifan muku da ɗa mai ido ba. Wannan zage-zagen da kuke yi ba zai taɓa sauya muku abubuwan da kuke ganin da zage-zagen ku za ku sauya shi ba. Shin wannan zage-zagen shine alƙiblar ku a rayuwarku ko kuna da wata alƙibla ne? Ku ba kanku da kanku amsa. Shin wannan zage-zagen da kuke yi iyayenku za su yi alfahari da ku akan wannan zage-zage, ko kuma da ƙasar ta Nijar da kuke taƙama da ita za ta yi alfahari da ku akan wannan zage-zagen da kuke yi? Ka ba kanka amsa muddin ka san kana zage-zage. Ban zo don in ci mutuncin kowa ba, magana ce, amma akwai inda zan cin mutunci. Babbaƙun munafukai masu fuskan malanta waɗanda kuna tsaya a gefe kuna zuga yara suna zage-zage, su ci mutuncin wancan, su ci mutuncin wane, ku kama tare da wane, ku ci mutuncin wane, amma idan matsala ta faru ku koma gefe ku shiru. Kun ci amanar al'umma, kun ci amanar kallon da ake muku na malumma, kun ci amana, kun ci amana, kun ci amana. Shin kuna da alƙibla a rayuwarku kuwa? Shin wannan alƙiblar ku ce? Shin wannan koyarwa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Tambayar ku nake yi, ku babbaƙun munafukai. Kuna hawa saman live live, ku zagi wannan, ku ce wannan yayi kaza, ku ce wannan yayi kaza. Shin tacce taccen naku tana sauya muku waɗannan abubuwan naku? Ba za ta taɓa sauya ba. Idan za ku gyara, ku gyara. Idan ba za ku gyara ba, kun kamma ci karo da ɓacin rai da abin da zai damu ku kenan har ranar da za ku mutu, kuma ku koma ku je a gaban Allah ku kasa bashi bayani wanda ya kamata. Dan ba haka asalin fuskan malamai take ba. Malami ba zai taɓa zamowa munafiki na al'umma ba. Malami ba zai taɓa zamowa yana zura ka gaba ba dan ka shiga wuta, shi yana ƙoƙarin ya kare kanshi. Ka ci amanar al'umma, kun ci amanar al'umma. Wallahi idan za ku gyara, ku gyara. Sannan magana na ƙarshe, ku waɗannan yaran da ake amfani da ku masu magana na siyasa, mai kare Bazoum, mai magana na siyasa yana kare Muhammadu Isu, mai magana na goyon bayan soja kana kare Tchiani. Duk ku sani in dai da zage-zagen nan ne za ku yin abin da kuke, ɗaya daga cikin mutum ukun ga da na zadango, babu wanda zai yi alfahari da ku akan waɗannan abubuwan da kuke yi. Kuma idan za a yi alfahari da ku, ku tambayi iyayenku, ku nuna musu waɗannan bidiyoyin. Idan za a yi alfahari da ku game da waɗannan abubuwan na rashin hankali da kuke yi, ba birgewa ba ce ba.
Ba wani abu ne ba nasara ce ba, ba wani abu ne ba na jin kai. Kowa idan ya niyya zai iya fitsare kafar shi ya zama ɗan iska a cikin rana guda. Amma girma ake yi, in an girma a san an girma. Kada ku bari wasu ƙananun mutane suna yawo da hankalinku. Kada ku bari wasu ƙananun mutane suna wasa da hankalinku, suna tura ku gaba kuna yin abin da bai kamata ba, suna dariyanku. Ba za ku ci nasararku a rayuwa ba. Nasara ba za ku ci ta a rayuwa ba idan kuna haka. Allah ya shirya ni, Allah ya shirya ku, Allah ya shirya mu baki ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Vive le Niger, vive la CNSP. أحلى أحلى تحية لكم. ربي يحفظكم جميعا، يعطيكم الصحة والعافية. Al'amin Mai Shadda, namijin zaki a nan cikin ƙasar Libya. Vive le Niger. Salamu alaikum.